Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Wasu dai daga cikin 'yan tawayen jamhuriyar Nijar su ma dai sun fara amsa kira da kuma miƙa wuya gami da zubar da makamansu ga gwamnatin Abdurrahman Tchiani, tare da nuna goyon baya da kuma kan cewa za su tuba matuƙar gwamnati za ta jawo su a jiki a samar musu da ayyukan yi. A kazalika dai kuma za a ƙara jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin suka samu wurin sheƙe wasu 'yan tayar da ƙayan baya a yankin Tilaberi wanda suka jima suna addabar al'umma a wannan yankuna. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ku ji yadda tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Yusuf har yanzu dai yake ci gaba da neman gwamnati da ta amince masa a bashi dama ya bar ƙasar Nijar ya je neman lafiya. Sai dai wasu kuma gani suke fa bai kamata a ce gwamnati ta amincewa Muhammadu Yusuf ya bar ƙasar ya zo ya je neman lafiya ba, tunda dai shi ma shugaba ne. Duk shugaban da ya zama shugaba bai kamata ya ce zai ringa barin ƙasa ba. Matuƙar idan suna buƙatar haka, me zai sa su ringa gyara asibitocin ƙasa domin idan ba su da lafiya su ringa samun dama ana duba su a gida ta jamhuriyar Nijar? Masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Shin kun amince da a ba Muhammadu Yusuf dama ya bar ƙasar ya je neman lafiya? Wasu gani suke fa tabbas ba fa lalle manema idan neman lafiya zai je, wataƙila zai je ya ƙulla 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 ne. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
'Yan ta'addan waɗanda ke kan babura sun isa ƙauyen na Mai Shilmi a wani lokacin da ɗalibai ke tsakar ɗaukar karatu, saboda haka suka umarci yaran da malamansu su fice kafin daga bisani su ƙona azuzuwan makarantar. Bayan kammala wannan aika-aika, maharan sun kuma tilasta musu sauraron wa'azin da suka shirya. Lokaci kaɗan bayan watsewar taron wa'azin, labari ya kai wa jami'an tsaro da ke sintiri a wannan karkara, waɗanda a take suka nufi inda abin ya faru suka fatattaki 'yan ta'adda. Sun kuma hallaka takwas daga cikinsu tare da kama bindigogi da babura, kamar yadda ake gani a wasu hotunan da suka karaɗe kafafen sada zumunta, gawawwakin 'yan bindigar jina-jina cikin jini. Mai sharhi a kan sha'anin tsaro Dr. Abba Sadiq na mai fassara wannan galaba a matsayin wani somin taɓin nasarorin da ka iya biyo bayan ƙwace garin Kidal daga hannun 'yan bindigar arewacin Mali.
Amso Kidalkin da aka yi, ka gama shi da wannan rijejeniya da suka sa ƙasashe uku, zai sa a ci gaba da daciya kan ta'addanci. Amman ta'addanci fa shi maganin shi ba ƙarfi kurin ba ne. Akwai ƙarfin wuta, amma kuma sai an kula da wanda ba abin ƙarfi ba, kaman rishin sana'a na matasa, kaman kuma rishin gaskiya, kaman kama karya.
Fannin ilimi na daga cikin fannonin da matsalolin tsaro suka addaba a jihar Tilaberi mai maƙwabtaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso, inda 'yan ta'adda kan yi wa malamai barazana har ma da sace wasu daga cikinsu, yayin da ƙona ɗakunan karatu ya zama ruwan dare a yankin, matsalar da a yanzu haka ta tilastawa dubban yara zaman gida. Galabar da jami'an tsaron Nijar suka samu a jiya Alhamis a ƙauyen na Mai Shilmi abin ayaba ne, in ji sakataren ƙungiyar malaman makaranta ta Sinan Lawal Isufu, wanne ya ƙara da tunatarwa kan mahimmancin ilimi ga kowace al'umma.
Shi harkar ilimi ko ana yaƙi sai an kare shi, ko ana yaƙi cilas ne sai malaman makaranta da su da ɗalibansu sun je sun koya lakwal. Alhamdulillahi, sojojinmu muna musu godiya, Allah ya ba su sa'a, Allah ya musu albarka.
Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba wata sanarwa a hukunce, ballantana a iya tantance zahirin abin da ya faru da jami'an tsaro a yayin kafsawar ta ƙauyen Mai Shilmi. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Bayan dai irin wannan gagarumin nasarar da jami'an tsaro suka samu a nan yankin Tilaberi da sheƙe goman 'yan ta'adda da suka jima suna addabar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kama kuma da yankin Mali da kuma Burkina Faso. Wasu dai daga cikin 'yan tawayen sun fara nuna suna buƙatar sulhu, yayin da suke so su zubar da makamansu su rungumi zaman lafiya, domin sun ga wannan ta'addancin da suke shekara da shekaru babu wani abin da suke tsinanawa kansu face wuya da kuma wahalhalu da suke sha a cikin dajika. Hakan ne dai wasu daga cikin 'yan tawayen suka fara yanke shawarar zubar da makamai, kamar yadda wasu ma suka yi a lokacin mulkin Muhammadu Bazoum idan ba ku manta ba. Su ma dai suka zubar da makamansu yayin da Bazoum ya jawo su a jiki aka ba su aikin yi, wanda daga ciki dai har da wannan Idris Madaki. A yanzu kuma an ga Idris Madakin ya koma ya je haɗa kai da wasu 'yan tawaye suna ikirarin cewa Ko da tsiya-tsiya sai sun dawo da Bazoum kan karagar mulkin jamhuriyar Nijar, kuma kazalika ba sa goyon bayan wannan juyin mulkin da Abdurrahman Tchiani ya yi wa Muhammadu Bazoum a jamhuriyar Nijar. Daga nan ne kuma dubbannin al'umma dai suka fara ganin Idris Madaki a matsayin marigayi gawa. Matakar in ya ce zai ja da tawaye, ba fa lalle ba ne harkarsa ta ɓulle, domin kogan 'yan tawaye ma sun jima suna gudanar da harkar ta'addanci a jamhuriyar Nijar, amma kuma haka tasu bata cimma ruwa ba. Haka zalika dai kuma al'ummar jamhuriyar Nijar dai har yanzu dai suna ci gaba da nuna goyon bayan su ne ga gwamnatin mulkin soji a ƙarshen jagorancin Abdurrahman Tchiani. Sai dai kuma har yanzu dai ana samun wasu tsirarin al'umma a jamhuriyar Nijar din wanda su suke ganin fa cewa tabbas ina ma a ce a dawo da Bazoum ya ci gaba da mulki a jamhuriyar Nijar. Shin masu sauraro, abin tambayar anan shine, musamman ma dai idan 'yan Nijar ne ku, shin kuna goyon bayan da a samu nasarar dawo da Bazoum kan karagar mulkin jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a, kun fi son sojoji su ci gaba da mulki ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani? Sai dai mu so wannan mako da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashinmu na comment. Haka zalika dai dabbanin al'umma suna faɗi akan cewa, musamman ma dai 'yan Najeriya, akan cewa menene dalilin da yasa aka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, kuma abin mamaki aka dubbannin 'yan Nijar ɗin sun juyawa Bazoum baya, alhali kuma cewa su suka zaɓe shi lokacin da ya fito takarar tsayawan neman shugabancin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kuma kazalika su ne dai suka goya masa baya, suka nuna cewa tabbas suna goyon bayan Bazoum, har ta kai ga masu kaɗa masa ƙuri'a ya samu nasarar lashe zaɓen da aka gudanar. Sai dai kuma da aka yi juyin mulkin, dubbannin al'umma sun gamu da mamaki. A halin da ake ci kuma, jamhuriyar ƙasar ta Rasha ta nuna goyon bayanta da kuma amincewanta a jamhuriyar Nijar. Kamar yadda ƙasar China dai a halin da ake ciki da yanzu ta riga ta maye gurbin ƙasar Faransa da haƙar ma'adanai a jamhuriyar Nijar, domin dai a halin da ake ciki dai duk wasu ababen more rayuwa ƙasar ta China ta yi alƙawarin yi a jamhuriyar Nijar, da kuma mai da Nijar ɗin ƙasa wacce ta fi kowane ƙasa kyau a nahiyar Afirka, matuƙar idan Abdurrahman Tchiani zai lamunce musu yadda da ƙudurorinsu da kuma ba su dama. Kuma dai tuni dai Abdurrahman Tchiani ya fara amincewa da ƙudurin 'yan China. Yanzu dai halin da ake ciki su ne dai za su fara haƙar ma'adanai irin su uranium da kuma dasa samar da wutar lantarki a jamhuriyar Nijar ɗin, da kuma dai wasu abubuwan more rayuwa a jamhuriyar Nijar. Dabannin al'umma dai gani suke fa duk da haka kamata sojojin Rasha su zo dai su maye gurbin sojojin ƙasar ta Faransa a jamhuriyar Nijar, saboda Amurka har yanzu ta ce cewa san ba za ta yi kwashe ina ta ina ta bar jamhuriyar Nijar ba, saboda idan ta bar Nijar to fa tabbas sojojin hayan Rasha na Wagner su ne dai za su zo su zauna, kuma idan suka zauna ba lallai su ba su sake ba. Hakan ne dai yasa Amurka suka ce sam a lambaran suna nan a Nijar, babu gudu babu ja da baya. Domin dai halin da ake ciki dai Majalisar Ɗinkin Duniya ma ita ma dai ta dawo da ayyukan jin kai a jamhuriyar Nijar.